Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka, ina fata mun yi sallah lafiya. Ana gobe sallah, ranar Arfa kenan, ko wani bawan Allah da Allah ya ɗauki ransa mai suna Yakubu, ma'aikaci ne a gidan gwamnatin jihar Kaduna, yana aiki ne a matsayin direba. Allah ya sa na sami damar halartar ainihin sallan ainihin janaza, kuma har na yi ƙoƙari na je wannan makabarta domin a yi wannan janaza da ni. Abin da ya sa na yi wannan bidiyo, a lokacin da muka isa makabarta sai muka iske makabartar tasa, ko kuma in ce kabarin tasa, kabarin ta cika da ruwa, ko kuma afuwan, kabarin ya cika da ruwa. Sai da aka ijiye gawan a gefe aka dinga kwashe ruwan kamar yadda masu kallo suke iya gani. A lokacin da ake kwashe wannan ruwa, tunani da yawa ya zo min zuciyata, musamman ma irin masu tara dukiya, ko kuma yadda muke ji a kafafen yaɗa labarai, ka ji an ce mutum ɗaya ya saci biliyoyi, ba fa miliyan ba, ina maganar biliyoyi kaza. Sai na kalli wannan kabari da ake kwashe wannan ruwa, sai kuma na tuna da irin wa'yancan mutane da nake jin labarinsu a rediyo ko a jarida ko a talabijin cewa sun saci kaza, sun saci kaza, wanda yake ƙila wani da zai iya shekara 200 ko 300 a duniya ba zai iya kashe wancan kuɗi ba, ta hanyar dan abin da zaka ci, ko suturan da zaka sa, ko irin motocin da zaka shiga, ko kuma irin gidajen da zaka gina. To sai na yi tunani ce, to wai menene amfanin sata ko kuma ɗaukan abin da ba za ka yi amfani da shi ba? Kamar yadda wani yake cewa akwai nau'i na hauka, to ba mamaki ƙila akwai nau'i na hauka ɗin. To da wannan nake so, don Allah, idan kana da tunani ko za ka dawwama a duniya, ka duba dai ka gani. An kawo shi ne kuma za a binne shi, kuma dan an ga kabarin ya cika da ruwa ba a fasa binne shi ba. Bayan an gama kwashe ruwan haka aka kawo kwali, za mu iya cewa ma shi ya yi gata ma, an sa mai katifa na kwali saboda ruwa kada ya jiƙa ainihin likafanin. Kuma haka nan kuma aka binne shi, kuma haka mutane kuma za su tafi su bar shi. An ce shaida na duniya ita ce ta lahira. Wani daga cikin magabata a wannan guri ya yi bayani, ko kuma in ce wani daga cikin malamai a wannan guri ya yi bayani inda yake faɗan halayen wannan bawan Allah kamar yadda ya ji ana ta faɗa. Bari mu ji kaɗan daga cikin bayaninsa.
Sannan gashi cikin nufin Allah mun kawo ɗan uwanmu, kuma ya bar wannan duniyan har abada. Shi da duniya sai dai ambato in tashin kiyama ya zo. Wanda bai san shi ba, ba zai taɓa sanin shi ba kuma. Wanda ya san shi kuma, rabuwa ta zo. A tsari na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci bayi, ya shiga mataki na huɗu a rayuwa. Sauran matakin shi ɗaya tal shine na tashin kiyama, wanda shine za a tantance ko wannan rayuwar da ya bari ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Amma tunda aka iso maƙabartan nan, babu abin da kake ji sai halayen bawan Allah nan masu kyau waɗanda aka san shi da shi. Daga ciki akwai cewa duk inda za ka gan shi, kafin ka yi masa sallama, shi ya fara maka sallama. Sawa'un ya san ka bai san ka ba, in dai kun haɗu, kafin ka yi magana shi ya fara maka sallama.
To, kun dai ji. Dole ne mutum ya kiyaye gobensa. An ce me ka tanada don gobe. Saboda haka wannan ɗan gajeren bidiyo na yi shi ne domin in tunatar da mu cewa kar mu yi abin da, ko kuma kar mu tanaji abin da wuyanmu ba zai iya ɗauka ba gobe kiyama. Masu ɗaukan dukiyar da ba za su iya kashewa ba, masu yin aikin da ba za su iya ɗauka ba gobe kiyama, to da Allah mu sani fa za mu mutu kuma kowa za a binne shi. Me ma wanda ya samu gata kenan ma za a binne. Wani sa'a muna ganin gawawakin ga su nan sun ruɓe, sai dai dabbobi su ci, ko kuma dai gashi nan gashi nan. Wanda ya samu gata ne ma ake binne shi. To muna fata wannan ɗan gajeren bidiyo zai ƙara jawo hankalinmu mu karkata zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu sani cewa inda wannan mutumin ya tafi, mu ma fa za mu je. Da fata za mu ci gaba da subscribing ɗin Salinga TV Muna sharing, muna commenting, mun gode ƙwarai da gaske.